A yau 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Maris a shekara ta 2025 ta miladiya. A yau za mu tashi aya ta 28 a cikin Surat Yasin, sai dai za mu amsa tambayoyi kamar yadda aka saba a turowa. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji ɗan hajiya, amin." Ya ce, matar da mijinta ya sake ta ta haihu ba ta yi jini ba, sai mijin ya rasu, kuma ba ta yin jini sai ta yaye yarinya kafin ta yi idda, sai Allah ya yi ma mijin rasuwa, shin tana da gado? An kai maganar kotu, alkali ya ce za ta yi rantsuwa, wasu sun ce kar ta rantse, wasu sun ce ta rantse. Shin idan ta rantse babu laifi? Allah ya tsare ka daga sharrin mutum da aljan, Allah ya rufa ma asiri duniya da lahira, amin. Ai magana ta je gaban alkali, ai ba a fatawa, aiki ake da abin da alkali ya faɗa. Alkali ne na musulunci, na shari'ar musulunci, saboda haka ku je ku yi abin da alkali ya ce. Idan kuna ganin cewar rantsuwar ba za ta yi ba, to ku ɗaukaka ƙara. In ba ku yarda da hukuncin ba, ku ɗaukaka ƙara. Amma matsawar matsala tana kotu, ba a fatawa. Ni ba na fatawa akan matsalar da take gaban alkali, sai a koma wajen alkali. In an ji hukuncin bai, in kun ji hukuncin bai yi ba, sai ku je ku ɗaukaka ƙara. Amma ai ita rantsuwa ba a, ita rantsuwa shari'a ce ta zo da ita, shari'a ce ta zo da ita. Idan alkali ya hukunci a yi rantsuwa, shikenan, in dai zo don a tabbatar da haƙƙi, sai a yi rantsuwa ɗin. Ta ce mijinta ya sake ta kuma bata yi jini ba bayan haihuwa. A bayan mijinta ya sake ta ta haihu bata yi jini ba, sai mijin ya rasu kuma ba ta yin jini. Yaushe mijin ya rasu? Bayan ta riga ta haihu, ya sake ta ta haihu sannan ya rasu, ko kuwa ne? Duk wannan ai kaga an je an gaggaya ma alƙali. Saboda haka tunda magana ce tana gaban alƙali, gaskiya ba zan amsa wannan tambayar ba. Na'am. Sai kuma wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da jannatul firdaus, amin. Malam, tambaya ta ita ce, ina da sirrika da muke zaune gida ɗaya, to akwai ɗanta da yake kawo mata abubuwa na neman lada, yake kawo mata, afwan, akwai ɗan uwanta, akwai ɗanta da yake kawo mata abubuwa na neman lada irin su abinci da gaskiya ɗan 419 ne, amma yanzu ba mu sani ba ko yana yi ko ya daina. To in ya kawo, shi kuma mijina in na bashi baya ci, yana cewa shi ba zai ci ba. Yana kafa min hujja da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk tsokar da ta ginu ba a cin abin da ya kawo, cewa ana kaddara cewa abin da aka ci din daga halal din ne, sai dai tare da karhanci kamar yadda yake a mazhabar Malik. A mazhabar Malik ya halatta wanda yake kuɗin sa khalit ne, cakuɗe ne da halal da haram a ci. To musamman shi wannan an ce da yana 419, yanzu ba a sani ba ko ya tuba ko kuma bai tuba ba. Saboda haka kaga za a ɗauka akan cewar kenan wato kuɗin nasa ba tsantsar a 419 ɗin ba ne kenan, ko? Na'am. Na'am.
Wanda ya zo ba da kuɗi na haramun.
Na'am.
Wanda ya zo ba da kuɗi na sani ba.
Wanda ya zo Na'am.
Wanda ya zo ba da kuɗi haramun.
Assalamu alaikum. Allah ya mana, ina so in koyi So amma na san yanzu akwai issue na tafsir da ya da sun yawa. Shi ne na ce a sa right time da zan kira ka.
Na'am. Na'am. Nace wanda ya baka kyauta, wanda ya baka kyauta baka san meye asalin kuɗin nasa ba, za ka ɗauke shi a bisa asali na kan cewa halal ne, ba za ka yi bincike ba har sai idan ya bayyana a gare ka cewa haramun ne. Akwai wani mutum da suke mu'amala tare da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wataran ya zo ya bashi wani nama ya ci, sai bayan ya ci sai ya ce ai wani bokanci da na yi ne a cikin jahiliya shine aka biya ni kuɗin, shine na sai nama. To da ya bayyana ga Sayyidina Abubakar cewa haramun ne, a lokacin sai ya sa hannunsa cikin bakinsa ya ƙaƙaro amai, ya yi sallar azahar da la'asar, duk da la'asar lokacin ta bai shigo ba. Idan kuma ya riga ya yi sallar la'asar, shikenan ya sauke nauyi. Allah baya karɓar riba, ai masa double, in ka biya la'asar ka sake yin wata la'asar din, Allah baya karɓar riba. Shi ba wannan Yahudawa ne suke haka, amma Allah baya karɓar riba. Saboda haka idan kuka riga suka yi sallar la'asar, wannan sun riga sun sauke faralin da yake kansu. Wato kamar mutum ne, wani yana faruwa sau da yawa ga waɗanda suke tafiya a jirgin sama, sai ka ga mutum an yi buɗe baki kafin a tashi, ya karya azuminsa, an yi buɗe baki, ana hawa jirgi an yi yamma, saboda gudun da jirgi yake yi sai su zo su tarar da rana. Yanzu sai a ce ya kama baki, sai a ce ya kama baki ga rana nan, ya riga ya gama abin da Allah ya ɗora masa. Kuma waɗanda suke cewa idan mutum, akwai waɗansu sai su ce idan mutum sallar azahar muktarinta ya riske shi, ya san cewar zai kai garinsa, zai kai gidansa kafin zai kai gidansa a lokacin sallar la'asar. Kamar alal misali, mutum ya taho daga Abuja ya zo Kaduna, wajen da ake tsayawa ana sallah ɗin nan ƙarfe 1. Kaga ƙarfe 1, ya san zuwa ƙarfe 3, 3:30 zai iso Kano. To waɗansu sai su ce wai ba zai yi jam'i ba, zai haɗa azahar da la'asar ba, saboda in yi azahar zai zo garinsa kafin la'asar ma ta cika, saboda haka zai zamanto la'asar tana kansa a halin yana zaman gida. Sai suka ce to ba zai yi ba. To wannan shi ma tashdidi ne, ba shi da asali. Tunda dai aka halatta masa a halin tafiya ya haɗa salloli da suka yi tarayya a lokaci, zai iya haɗa azahar da la'asar, tunda ma ya san cewa zai iso kamar wataƙila sai ya kai magariba bai iso garin nasa, ko ba haka ba? Saboda haka kaga a kafa hujja da wannan akan abu wanda yake ba mai yiwuwa ba shine wato ba shi da asali. Wannan shine wata ran muhawarar da muka yi da ni da Malam Jafar da Malam Abdulwahab, Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya kara Malam Abdulwahab lafiya. Mun taho daga Gusau, mun wuce Gwarzo, magariba ta yi, muka tsaya za mu yi sallar maghrib. Sai suka ce mi jam'i, ni kuma ina kan fatawar malaminmu akan wannan fatawa yake, a'a, ya ce ba za mu yi jam'i ba tunda lokacin da za mu kai Kano lokacin ake sallar isha. Magana ɗaya malam Jafar ya ce to za mu kai Kanan lokacin ne, mun san za mu kai Kanan lokacin. Sai na sallama. Saboda haka wannan shine.
Umar ya kwanta maka. Wannan.
A'a, wanda suke cewa idan ƙasaru ta kama ka a halin tafiya, wai ko ka je gida sai ka yi ƙasaru, ba haka suke nufi ba, ba haka ake faɗa ba. Wanda ƙasaru ta kama shi bai yi ta ba har lokacinta ya fita, sai ya zo gida, to in ya tashi rama ta zai rama ta ta ƙasaru ce. In kanat qasariyatan qadaha qasariya, haka mai alari ya ce ko? Eh, to shine wannan. Kamar alal misali, ka taho baka yi sallar azhar da al'asar ba, kai sake har rana ta faɗi, Ba kai azahar da la'asar ba, sai kai so gida da magariba. In ka tashi za ka rama azahar da la'asar ɗin nan, ƙasaru za ka rama su, saboda sun riske ka lokacin su ya fita, suna ƙasaru. Don haka ƙasaru ce a kanka, su za ka rama. Haka zalika idan da ka yi jinkiri ba ka yi sallar la'asar ba a halin tafiya, kana zaune a gida kai, baka tashi barin garinku ba sai bayan magariba, amma baka yi la'asar ba, to idan ka tashi za ka yi sallar la'asar a halin tafiyar, sallar la'asar raka'a huɗu za ka yi, tunda lokacinta ya zo ya fita, baka yi ta ba alhali tana sallar zaman gida. To sannan dangane da hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe sallah haka kawai, ba wai haka kawai ba, ya haɗe sallah a Madina ba tare da tsoro ba, ba tare da ruwa ba, ba tare da min ghairi khawfin wala matar, a wata riwayar ba tare da tsoro ba, ba tare da ruwan sama ba. To kaga wannan ya nuna cewa a halin zaman gida ne ya haɗa magariba da isha, ya haɗa kuma azahar da la'asar, ba tare da tsoro ba, ba tare da kuma dalilin ruwa ba. To shine watakila yake nufi da haka kawai, ai bi ma'ana ba wani dalili da yasa. To amma Ibn Abbas ya faɗi dalilin, ya ce arada Allah yuhrija ummatahu, yana so kada ya takura ma al'ummar sa ne. To sai tambaya ta ƙarshe, me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nuna wa cewa addinin Musulunci ba addini bane, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sha ruwa lafiya, na gode. A ai imani ba abun wasa bane. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan. Saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulakantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo? Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Na haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wanda ya billah, ta za ka suranta kan cewa yau ga ka ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, wani ya zo ya ce min ni ɗan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne. Baƙin ciki ya dame ni, ban so wannan gari ba, saboda kawai ina ce in aka ce min ni ɗan Shi'a ne, kamar an raba ni da addinin Musulunci ne. To ballantana kuma a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan, a janyo hankalinsu a su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin Musulunci.